Hakan nan da ya wanke fuskarsa shi Abu Hurairah sai ga ya tsawaita wanke fuska. Da ya wanke kafafunsa sai ga ya shigo har ya fara wanke ƙaurinsa. Abu Hurairah sai yake cewa haka za ra'aytu Rasulullahi yatawadda. Abu Hurairah sai yake cewa haka naga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin alwala. Kenan manzo Allah da ya wanke fuskarsa har ya shigo wani ɓangaren wuyansa, da ya wanke kansa ya shafa har da wuya, da ya wanke hannunsa ya shigo har ya fara wanke dantse, da ya wanke kafarsa ya shigo har ya fara wanke ƙaurinsa. Yace kuma haka naga Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin alwala. Abu Hurairah ya sake rawaito cewa ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallam na cewa tablughul hilyatu minal mu'min haythu yablughul wudu. Qawa da adam mumini yana kaiwa zuwa iya inda alwalash take kaiwa. Ranar kiyama iya tsawon kwalliyarka shine iya yadda kake tsawaita alwalarka gidan duniya. Idan alwalarka na yin tsawo tana zuwa har cikin dantsanka, kwalliyanka da haskenka ranar kiyama zai zo har dantsanka. Idan a wanke kafa kana zuwa har ka wanke zabunan sawo abin nan ƙaurinka, to adanka da haskenka da kwalliyarka ranar tashin kiyama zai zo har nan ma. To wannan sai malamai suka ce idan muka kalli wayannan ruwayoyin guda uku da na kawo gaba ɗayan su duka sun inganta. Ɗaya na Bukhari da Muslim, ɗaya na Sahih Muslim, ɗaya na Muslim. Amma kuma malamai suka ce ƙari akan a ƙara tsawon wanke fuska, a ƙara tsawon wanke hannu, a ƙara tsawon wanke ƙafa ya zo har zuwa ƙauri, wannan ijtihadi ne, fahimta ce ta Abu Huraira. Ijtihadin sa ne. Abin da aka roto galibi Annabi sallallahu alaihi wasallam na yi na alwala shine manzo Allah in yazo alwala yana wanke iya gwiwar hannu ne kadai, in yazo fuska yana wanke iya ramukan kunne ne kadai, in yazo kafa yana wanke iya idanuwan sawaye ne kadai. Wannan shine abin da aka roto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na yi da yawa. To wannan malamai suka ce ya zami da ruwayar da yake cewa manzon Allah ya ce kwalliya da adam muwi da haskensa yana kaiwa zuwa inda alwalarsa kai a gidan duniya. Sai malamai suka ce abin da ake nufi shine inda shari'a ta ce ka kai din, ka kai makura wajen kaiwa wannan wajen shine adanka da kwalliyarka. Kenan idan zan yi alwala ana so idan zan wanke hannun tabbatar da gwiwar hannuna ta shiga cikin alwalar. An fahimta kuwa? To da haka aka fi so wannan kwalliyar taka, ka yi kwalliya da abin da aka sa ka, aka ɗora ka, aka baka umarni, shine kwalliya, ba ka wuce inda ba sa ka ba. To haka shi yasa manzo Allah yake cewa kwalliyan mumini na kaiwa iya inda alwalarsa ta kai. Kina iya inda kai alwalaka daidai daidai inda shari'a ta tsara maka, wannan shine iya kwalliyar ka ran tashin kiyama. Kenan ba a so kai ƙasa da inda aka ce ka yi, dan yin ƙasa da inda aka ce ka yi ba zai baka kwalliya a ran tashin kiyama ba, dan ka saba wa karantar Allah da manzo. A wannan kuma shine sunnar Manzon Allah, kuma shine abin da shari'a ta karantar da mu. Idan muka duba ko da wanke hannu da yazo a cikin nassin aya, Allah ya ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, sai Allah ya ce ilal marafiqi, wanke hannayenku zuwa gwiwoyin hannu. Ai Allah ya fi mu san da damatsan ko? Allah ya ce ka wanke iya gwiwoyin hannu. Kai ka zo ka wuce gwiwar hannun, wani abu ne na kawo Allah shishigi, kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam shishigi. Da haka shi magana kuma akan wuya da mala yace wa hiya ziyaratu ala ghusl wala mashu raqbati, mashu raqba shafar wuya. Mala yace wannan ba, malamai suka ce babu wani nassi ko da mai rauni da yazo daga manzon Allah cewa idan ka wanke fuska ka shiga wani ɓangaren wuyanka, ko in ka shafi wani ɓangaren kanka ka hada da wani ɓangaren wuyanka, babu nassi ko da mai rauni ya tabbata zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba tabbatacce balantana ma mai rauni. Akwai wasu hadisai na ƙarya wadda aka rawaito game da wanke wuya, amma galibi dukkan hadisan ƙarya ne, ba wadda ya tabbata zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka abin da shari'a take so shine ka tsaya inda ta umarce ka, ka dakata da bin dokokinta, shine abin da Allah yake so. Tilka hududullahi fala ta'taduha, iyakokin Allah an riga an tsara muku, an riga an zana muku, da kada ku ƙetara su ku wuce. Ƙetara su ƙetare dokar Allah ne, kuma ganin Allah bai iya bane, kai ka iya. Malam sai yake cewa wala ba sa bi masil a'dha'i bil mindili. Malam mai Izziya yake cewa Ali al-Maliki Yake cewa babu laifi ka goge gabbanka na alwala bil mindil, da hankacif ko tsimma. Idan yanzu na yi alwala, sai na ɗauko hankici na haka, hannuna da na wanke sai in goge wannan ruwan alwalan, hannuna ma in goge, in goge fuskata, in goge ruwan alwalan, kafata ma in goge, ko kuma in samu tawul da na yi wanka nake goge jikina in na yi alwala a banɗaki, sai in goge jikina gaba ɗaya da shi kafin na fito. Malam, to wannan babu laifi. An gane? Wato shi magana akan babu laifi ka goge gabanka na alwala da hankaci, akwai riwayar Maimuna bint al-Harith, hadisi ne a cikin Sahih Bukhari, take cewa ta kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam han abin nan tsimma hankici bayan ya gama wankansa, ta miƙa masa ya goge jikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya maida mata wannan hankicin, wannan tsimman, wannan kyallan. Da ya maida mata wannan kyallan, manzo Allah sai ta ga yana kaɗe, yana zubar da ruwan wankan da hannunsa haka, ya katse ruwan ya yarfar, ya katse ya yarfar, ya katse ya yarfar. Bai karɓi kenan wannan kyallan ba, amma ta kawo masa. Wannan yasa malamai suka yi manganu guda biyu game da goge jiki da kyalle bayan an yi alwala. Nan malai ya ce wala ba babu laifi. Me yasa ya ce babu laifi? Suka ce in a ce da annabi baya goge jikin shi da kyalle, ko ba su taɓa ganin manzon Allah ya goge jiki da kyalle ba, ba za ta fara kawowa ba. Kawowanta yake nuna ko dai ta taɓa gani ya goge, an gane? Ko kuma ta sani in an goge ɗin ba laifi ba ne. Kuma da ta kawo, manzon Allah kawai miyar mata yayi, bai ce mata goge jiki bayan an yi alwala haramun ba ne, bai hana ba, kawai maida mata. Inda a ce gogewar laifi ne, manzo Allah ba zai taɓa barin gurbin ya wuce ba, sai ya ce mata ki ji, in an yi alwala ba a goge jiki da kyalle. Annabi sai ya gaya mata. Amma miyarwa kawai ya bata din, babu hani da ya biyo baya, kaga yana nuna kenan ba laifi bai dan an goge. Yasa ma ce a nan wala ba'asa. An fahimta kuwa? Malaman da suke gani kuma ba za a goge ba, suka ce tunda ya miyar mata, ai ya nuna kenan bai dace a gogen ba. Su kuma hujjar su kenan, tunda ya miyar mata ya nuna bai dace a goge ba. Amma magana mafi inganci shine babu laifi idan mutum ya alwala yana da dama ya goge jikinsa da kyalle. Har ma suke cewa gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa hannu yana yarfar da ruwan da yake jikinsa, da gogewar da kai da hannu ka yarfar, da gogewar da aka yi da kyalle, ai duk ruwan da aka katse ko. Har ma suke cewa goge jiki da kyalle baya lalata alwalarka, saboda ita alwala dama asalinta ba an yi ta idan a tsaftace ma dattin jikinka ba. Alwala Allah ya tsara ta ne dan ta tsaftace maka zinubanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ka wanke fuskarka, zinuban fuskar gaba ɗaya na zuba a lokacin da ruwan ƙarshe ke zuba, ko kuma ɗigon ƙarshe na ruwan fuskarka ke ɗiga, haka hannunka, haka ƙafarka. In ka kula kenan, ita alwala ruwan da kake wanke gabanka da shi ba wai dattin jikinka dama take wanke maka ba, tana wanke maka zunubai ne. Da haka kenan ko zunubai take wankewa, goge ruwan alwala da kyalle babu wani abin da yake ƙara a jikinka, tunda ruwan ya riga ya sauka da zunubanka. Wannan a kyalle da kake gogewa, wani kana goge kawai ruwan alwala ne. Kuma sannan malamai suka ce shi goge jiki da kyalle baya daga cikin abin da shari'a ta hana mutum, baya daga ciki, baya daga cikin abin da yake bata alwala, baya daga cikin abin da yake jawo alwala rauni. Saboda a kana gama alwalan ma dama ai bushewa za ta yi. In ta bushe iska ta ɗauke ruwan, nan baka goge ba iska ta ɗauke ruwan, nan ka ɗauke ruwan da kyalle, me bambanci? Babu. Wannan da iska ta ɗauke ruwan, wannan kuma kyalle ɗauke, da haka duka abu guda ne suka ɗauke ruwan. Abu daban-daban ne amma duk ruwan aka ɗauke, wannan iska ta ɗauke, wannan kuma kyalle ya ɗauke, da haka duk ruwan ne dai ya ɗauku. Da wannan malamai suka ce babu, shi sa malam anai yake cewa wala ba'asa, babu wani, babu laifi bi masil a'dha'i bil mindil, ka goge gabbanka na alula da kyalle. Akwai ruwaya daga Ibn Majah, ruwaya ce Hasan, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai ran da ya yi wanka. Da yayi wanka ya sa wani jubba, wata irin alkyabba hakan nan da aka yi ta da gashi. Mazala sai juya bayan alkyabba tashi, sai yake goge jikinsa da yayi wanka. Da haka ya gama wanka ne na addini, sai ya juya wannan rigar tasa, rigar gashin, ya goge jikinsa da ita. Ka riƙe wata ka'ida, duk abin da yake kan in ya halatta ka yi shi a wanka, to zaka yi shi a alwala. In yanzu kaga manzo Allah ya goge jikin shi a wanka, kinin zai iya yiwuwa ka goge jikinka daga alwala, saboda ai duk cikin wanka akwai alwala. Babu wani wankan addini, janaba, haila, nifasi, da a cikinsa babu alwala, babu shi. Tunda ka goge a lokacin da kai wanka, to a lokacin alwala ma kenan halatta ka goge. Allah ya sa mun gane. Wannan riwaya ce Hassan. A shi yasa Abu Isa Tirmizi yake cewa da yawa daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata na ƙwarai cikin tabi'ai sun tafi akan cewa babu laifi idan mutum yayi alwala, yana da in yana so zai goge jikin shi da kyalle, ya goge jikin shi siral, babu komai, alwashi tana nan, babu wani abin da ya shafi alwalarsa. Wasu malamai suna ganin cewa wai lokacin da kai alwala ruwan jikinka yana jikinka, da haka alwalarka na da nauyi, alwalar na da nauyi. Lokacin da ka zo ka sa kyalle ka goge jikinka, ka rage wa alwalarka nauyi. Jumhur suka ce a ina kuka samo wannan maganar na cewa idan an yi alwala ruwan jiki, ruwan alwala na jikin mutum, alwalar na da nauyi in an goge ta yi fale-fale? A ina kuka samo wannan maganar? Ai tana buƙatan aya ko hadisi. A wanda manzo Allah ya tabbata shine alwala tana kawar da zunubi. Faslun, malai ce ga wani fasali fil istinja, game da abin da ya shafi tsarki. Al-istinja shine tsarki na ruwa, amma muna da tsarki guda biyu a musulunci. Akwai al-istinja, akwai al-istijmar. Akwai tsarkin ruwa, akwai tsarkin dutse. Amma a cikin tsarki da gaba ɗaya ake yi, tsarkin ruwa ya fi, saboda akan shi Allah ya yabi mutanen Quba. An gane? Akan shi Allah ya yabi mutanen Quba. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Manzo Allah barkin sarki yake cewa a masallacin Quba akwai mutanen da suke son tsaftacewa, da haka Allah kuma yana son masu tsaftacewa. Manzo Allah ya tambaye su ya ce mutanen Quba, wai me kuka wa Allah ne ya yabe ku da cewa a cikin ku akwai mutane masu son tsaftacewa, Allah kuma yana son masu tsaftacewa? Suka ce ya manzo Allah, mun kasance idan muka yi tsarkin hoge, muka goge inda najisa ta fito a jikin wajen bayan gari ko fitsari, idan muka goge muna zuwa mu sake wanke wajen da ruwa. Kaga kenan bayan tsarkin dutse sun ƙara tsarki da ruwa, wanda yasa har Allah ya yabe su cikin Alƙur'ani. Da haka tsarki kuma ana yin shi ne a wajaje guda biyu, inda fitsari ke fitowa da inda bayan gari ke fitowa. Nan ne kada ake musu tsarkin ruwa, nan kuma ake wa tsarkin dutse. Wannan al'adance na aka fi sani, amma ba laifi ba ne idan mutum na da typhoid sai ya aman bayan gari ta baki, a wannan kuma zai wanke bakinsa kamin ya je ya sallah, saboda wani abu na najisa ya fito masa. An gane? An wa mutum wani outlet, an dan tsaga gefensa, an sa mar wani pipe yana fitar da bayan garinsa ta gefe, in ya fita ya dan wanke wajen, wannan babu laifi. Amma dai abin da al'adance aka fi sani inda najisa ke fitowa shine gabanka ko bayanka. Yin tsarkin hoge halali ne, kuma duk abin da yake iya ɗaukan matsayin dutse shi ma ya halatta a yi tsarkin hoge da shi, banda wanda shari'a ta haramta, kamar su ƙashi, kamar su kashin raƙumi, kamar su kashin dabbobi, saboda abincin aljanu da kuma dabbobinsu. A wajibi ne, ba wani abu idan kana so ka yi in baka so ka bari ba ne, wajibi ne duk lokacin da ka biya buƙatar ka tafi tsari ko bayan gari ko mazi ya fita a jikinka, wajibi ne ka tsaftace wajen da ruwa ko da dutse ko da tissue paper ko da itace ko da dukkan wani abu da zai kawar da ita gurbin najasar, a daina kallanta, babu matsala, dole ne kai wannan. An gane? Amma babu wani abu cikin jumhurin malamai in banda Imam Abu Hanifa suka ce iya wayannan ababan ake wa tsarki: fitsari, bayan gari, mazi, wadi da kuma jinin al'ada in ya fitan wa mace.
Amma iska da kake yi, ba wanda ya ce za ka mata tsarki sai Imam Abu Hanifa. Abu Hanifa yana ganin duk lokacin da ka yi iska to akwai buƙatar ka shiga bayan gida ka wanke wajen. Wanda ya saba jumhur, saboda ba najasa bace da ake ganin ta ƙiri da ƙiri, balatana suna buƙatar a wanke ta. Wannan abu da muka lissafa ga duk ana ganin su ƙiri da ƙiri kuma suna zama a jikin ɗan adam, shi yasa shari'a ta ce a kawar da su. Malik ta al-istinja'u wajibun. Malik ce yin tsarki wajibi ne. Wa huwa ghuslu mawdi'il hadasi bil ma'i, shine ka tsaftace ka wanke gurbin da najasa ta fito a jikinka, ta gabanka ne ko ta bayanka ne. Malik ce ka tsaftace shi da ruwa. Wa yustanja min kulli ma yakhruju min al makhrajain, kuma sannan ana so ka tsarkake kanka, ka tsarkake daga dukkan abin da yake fitowa ta wajen fita guda biyu a jikinka, gabanka da bayanka, mu'tadan. Malai ce abin da al'adance an san su suke fitowa. Nan yasa Zurqani a cikin sharhin Iziya yake cewa kenan banda jini da ya fito ta gabanka, banda tsutsa da ta fito ta bayanka, banda mai da ya fito ta bayanka. Ka ci mai sosai, kawai kana zaune sai ka ji abin nan duburaka ta yi maiko maiko, kana duba sai ga shi mai ne ya sauka ta wajen. Shi wannan bai buƙatar tsarki sai dai ya kwaso wani abu na najasa, an gane? Amma lokacin da abin da al'adance aka san shi yake fitowa ta wajen ya fito, fitsari, bayan gari, to wannan ne ake buƙatan za ka yi musu tsarki. Amma yanzu ina zaune sai ka ji mai ya fita a mazaunanka, wannan babu kuma za ka sallah da shi tunda ba najasa ba ne. Mala ce siwar rih, banda iska. Ita iska ba a mata tsarki saboda ba aba bace wadda take da ainun najasa, ana ganin ta a taba kuma tana taba gurbin, banda ita. Wasifatuhu, mala ce yadda ake yin tsarki shine an yabda bi ghasli yadihi al-yusra. Idan zaka yi tsarki ana so ka fara wanke hannunka na hagun tukun na farko. Wannan kuma babu tanzif, tsafta ne. Dan idan baka wanke hannunka ba zai yi ka taɓa wasu ƙwayoyin cuta, ka taɓa wani virus, wani bacteria, wani fungi, wani wane ne yana hannunka baka sani ba, kuma zaka je ka damuka al'aurarka. Daga nan sai ka fara ƙaiƙayi, cututtuka sun dame ka, ka fara ƙuraje, ka fara yin kaza kaza kaza. To sai sa shari'a ta tsara cewa ka wanke hannunka da ruwa farkon kai fitsari zaka kama ruwa, ka wanke hannunka tukunna. Kai bayan gari zaka yi tsarki, ka wanke hannunka tukunna siral. Qabla mulaqati hal'aza, kafin hannunka ya taba ƙazantar da ke jikinka. Wannan ƙazantar ta fitsari ce, wannan ƙazantar ta bayan gari ce, ka wanke hannunka kamun ka je ka damiki al'aurarka gaba ko baya. Thumma bi ghasli mahallil bawli, sannan bayan ka wanke hannunka sai ka je ka wanke inda kake yin fitsari tukuna fari. Tsarin halittar Allah a jikin ɗan adam shine zaka iya kai fitsari baka yi bayan gari ba, amma zai yi wahala kai bayan gari baka yi fitsari ba. Haka ne? To lokacin da ka je kai bayan gari kai fitsari, idan ka wanke hannunka sai ka fara tsarkin gurbin fitsari tukunna, nan zaka fara wankewa. Summa yantaqil ila mahallil ghaidi, sannan sai ka ciratu bayan ka wanke al'aurarka wajen fitsarinka, sai ka tafi baya ka wanke mazaunanka inda kake yin bayan gari. An fahimta? Kaga wannan abin, malamin nan da yi wannan maganar shekararsa dubu nawa da mutuwa, amma sai daga baya baya likitoci suka tabbatar da amfanin wannan abin. Suka ce idan mutum zai yi tsarki an fi so ya fara wanke a inda ya fitsari kafin ya je ya wanke inda yake yin bayan gari. Suka ce a jikin bayan gari akwai ƙwayoyin cututtuka wadda ɗan adam ke fitarwa daga cikin cikinsa, wadda wannan ƙwayoyin cututtuka suna da saurin haifuwa sannan kuma suna cutar da fatar ɗan adam. An fahimta? Idan ka je ka fara yin tsarkin bayan garinka, sannan ka zo ka za ka yi tsarkin al'aurarka, ka gogo wannan ƙwayoyin cututtukan, ka zo ka damu ƙasa al'aurarka. Wanda bincike ya tabbatar da, ko da Dr. Mustapha Murad ya tabbatar da wannan abin na kashe al'auran namiji. Tabbas idan kana tsarkin bayan garinka farko, sannan ka zo ka wanke al'aurarka, yana kashe gaban namiji. Sannan yana daga cikin abin da ke jawo mace warin gaba sosai, yana daga cikin abin da yake jawo namiji ƙaiƙayi, yana daga cikin abin da yake jawo mace zuban ruwa daga jikinta, yana jawo inflammation, al'aurarka ta dinga kumbura ita kadai. Yana daga cikin abin da yake jawo ƙuraje a al'aura.
Kaga kafin bincike ya zo ya tabbatar da wannan ababuwan, shari'ar musulunci ta riga ta tabbatar. To shi yasa nan ma da yake cewa ana so zaka wanke gurbin fitsarinka farko tukunna ka gama da shi, ba za ka sake taɓa shi ba, sannan sai ka je ka wanke gurbin bayan garinka. Wa yasubbul ma'a, malam sai da ya koya maka yadda ma za ka yi tsarkin. Za ka dinga kwarara ruwa ne, kana zuba ruwan ala yadihi, kana zubawa a hannunka na hagun da hannunka na dama kana.